Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar yadda aka sani, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, da fatan malam an iso lafiya.
Malam Jamilu.
To ga wata malam, da yake dai har yanzu kusan bahasin da ko kuma in ce maudu'i din yana magana ne akan sallar tarawihi, inda kuma kuka tsunduma cikin abin da ya shafi wato ruwayoyi da kuma abin da ya shafi wato munakasha akan dukkan waɗannan ruwayoyi din da suka zo dangane da ita wannan sallah din ta tarawihi. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, Malam Jamilu, da Allah ta'ala ya kawo mu a wannan wuri, a wannan bagire mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri na Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
A kuma cikin wannan shiri muna gabatar da abin da ya shafi maudu'u ne na sallah ta tarawihi. Sai dai kamar yadda kuka faɗa, sai zamanto muna cikin karanta mana ruwayoyi ne na wato 'yan uwanmu ahalus sunna waɗanda suka tabbatar da cewa misali su a wurinsu sallan tarawihi ta inganta ko kuma ga mashru'iyyanta. So amma da bincike ko bayani ya gabata, mun tabbatarwa da masu kallon mu cewa ruwayan da wani ɗan uwa ya tambaya a kanta ba ta daga cikin ruwayoyin da za su iya tabbatar da cewa sallan tarawihi ake nufi, saboda waɗansu dalilai da suka riga suka gabata, ba buƙatar sai mun sake faɗar su akai.
Na'am.
Amma dai abin da nake so wala zama tun ɗan ishara a wannan zama ɗin shine ka abin da ya shafi cewa farkon mutum wanda ya samar da ita wannan sallah ɗin ko ya ƙirƙire ta shine halifa na biyu na al'ummar musulmi, wanda kuma a cikin waɗansu zamammaki mu mun yi ishara da wannan, mun faɗi wannan. So amma wala Allah ya zama to wannan zaman za mu kawo ruwayoyi ne waɗanda suke sarih akan cewa shi ne ya ƙirƙiri ita wannan sallah ɗin, inda kuma ya saka mata suna da cewa wannan ƙirƙiran abin da ya yi sunansa bid'a. Illa iyaka akwai waɗanda suka zo da tabrir, suka zo da kwaskwarima, suka ce akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a kuma wacce take mara kyau. So amma dai yanzu a mustawan da muke, ko in ce a matakin da muke akai, za mu nuna masu kallon mu irin ruwayoyi da suke magana akan cewa halifa na biyu na al'ummar musulmi shine mutum na farko da ya ƙirƙiri ita wannan sallah ya kawo ma al'ummar musulmi da ita a matsayin cewa sunna ce ta manzo, amma kuma shi ma sai ambaci ta da cewa menene?
Biɗa.
Bid'a. So kau kaga kalman sunna da kalman bid'a, kaga ko a lafazi ma Sun sha bambam, balantana ku ahsantum, an gane ko?
A ma'ana kuma haka.
A lafazi ma ba ɗaya suke, balantana kuma a me ake cewa a ma'ana.
Mm. Mm.
To sai shi ya ce wannan ai bid'a ce, an gane ko? Wasu kuma daga cikin malamai suka ce to ai wannan bid'a ko bai kamata ba a ce ta zauna a cikin addini, tunda bid'a shine abin da yake babu shi a cikin addini, sai a samu wani ya ƙirƙiro wani abu ya saka shi a cikin addini. Wannan kuma ya saba ma sunna, ya saba ma shari'a. So kuma ta yaya za mu iya zama da abin da yake ba shi ba sunna, shi ba sunna ba, shi ba wahayi ba, kuma ya zame mana a cikin addini a matsayin cewa a yi ta fama da shi?
Kuma ana neman wato lada da kuma sakamako mai kyau a wajen su ba.
Eh, abin da ake neman lada ko abin da ya kamata haka, kuma da abin da ke ba musulunci ba, me ake cewa ba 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 sunna ba, ba sunna ba, za mu iya ce mishi wato bid'a ne.
Mm. Ba koyarwar addini ba. Mm.
Ina da littafi wanda muka saba nuna masu kallon mu, wal ya zamanto shi ma an ya zamanto an haska mana shi, wannan littafi mai suna Sahihul Bukhari, wanda wannan littafi masha Allah akwai ruwayoyi wanda suke barkatai, ruwayoyi waɗanda suke ba su da kan gado, sun saba ma shi abin da littafi ya faɗa akai na cewa Sahihul Bukhari.
Mm-mm.
An gane ko? A cikin shi akwai abubuwa masha Allah ga waɗanda suke bibiyan wannan littafi za su ci karo da wato ruwayoyi waɗanda suke wato ba masu da kyan faɗa. So amma dai yanzu wannan ba shi ba ne bahasina. Ina so in kawo mana ruwaya ce wacce ta tabbatar cewa halifa na biyu na al'ummar musulmi shine wato ya samo ya kawo mana wannan, ya ƙirƙiro wannan sallah ta tarawihi.
Ya ƙirƙiro sallah ɗin. Mm.
Gashi nan shina cewa Sahihul Bukhari, al-mu'allif Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari Abu Abdullah.
Mm.
Masdar al-kitab mawqi'u Wazarat al-Awqaf al-Misriya, juz'i na farko shafe na 360. A cikin wannan shafe din, a cikin kuma wannan juz'i din, za mu karanta mana hadisi wanda yake magana ka abin da ya shafi wato a cewa halifa na biyu shine mutum na farko da ya ƙirƙiri ita wannan wato sallah wadda ake ce mata da tarawihi.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Mu aikin mu kawai mu karanta ma masu kallon mu kuma su bibiye mu kuma su ga me yake cikin wannan ruwayoyi din.
Sannan kuma su ma suna da damar su koma cikin littafin su ga.
Jazakumullahu khairan.
Mm.
Yana da dama, ko in ce suna da daman su koma wa shi littafi din, musamman ma da yake mukan kawo wani lokaci babe. Wannan yanzu ma na kawo babe, ana iya komawa.
Mm.
Babe na, ko in ce babu fadli man qama Ramadan. Wannan shine babe din. Ana iya haskaka mana, yana cewa wa an ibni Shihabin an Urwata ibn Zubair an Abdurrahman ibn Abdul Qari annahu qala kharajtu ma'a Umar Ibn al-Khattab laylatan fi Ramadan ila al-masjid فإذا الناس أوزاء متفرقون يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرحط. فقال عمر إني أرى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثل. ثم عزم فجمعهم على أبي بن كعب. ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم. قال عمر نعم البدعة هذه، نعم البدعة هذه، والتي ينامون عنها أفضل من التي يقومون، يريد آخر الليل وكان الناس يقومون أوله.
Mm. Mm.
Wannan shine matani nawa matanin da ke cikin littafin da muka faɗa masu kallon mu mai suna Sahihul Bukhari.
Na'am.
Babe ne na falala ta wanda ya tsayu da wato sallan nafila a cikin watan Ramadan. Ruwaya ce ke cewa daga ɗan Shihab, shi kuma yake cewa daga Urwa ɗan Zubair, shi kuma yake cewa daga Abdurrahman ɗan Abdul Qari, shi kuma yake cewa annahu qala kharajtu, shi Abdul Qari ɗin yake cewa na fito tare da Umar ɗan Khattab wani dare a cikin watan Ramadan ila masjid, zuwa masallaci.
Mhm.
Fa'izan nasu auza'un, sai na tarar da mutane, wato ko in ce muka tarar da mutane, tunda cewa sun fito shi da Umar ɗan Khattab zuwa masallaci, sai suka tarar da mutane a warwatse a cikin masallaci ɗin. Yake cewa mutafarriqun Yusalli rajulu li nafsihi, zaka samu wancan kawai yana sallah shi kadai. An gane ko? Yake cewa wa yusalli ar-rajul, kuma sai ka samu wani mutum yana sallah, fa yusalli bi salatihi rahtun, sai ka samu kuma wani gungu na mutane suna yin sallah da sallan shi wannan mutumin.
To.
Na farko dai kaga cewa yayi wani dare shiwa shi wannan Abdulqari din, cewa ya fito shi da Umar dan Khattab wani dare a cikin wani dare daga cikin darare na watan sha Ramadan. So da ya zo masallaci, suka zo masallaci sai suka tarar da mutane a warwatse ko? Wancan na sallah shi kadai, wancan yana sallah, wasu kuma suna bin shi sallah. Kamar yadda yake cewa wa yusalli ar-rajulu fa yusalli bi salatihi ar-rahtu. Ar-rahat kamar daga 3 zuwa 10, majmu'a mutane kamar daga me ake cewa daga zai fara daga 3 zuwa 9.
Wasu adadi haka dai na mutane.
Adadi Ahsantum, shi ake ce masa rahat. An gane ko? To suna sallah a bayan wani wanda shi yake sallah a me ake cewa a matsayin liman. Sai Umar ibn Khattab sai yake cewa faqala Umaru, sai shi Umar yake cewa inni ara law jama'atu haula, ni ina ganin cewa ina ma dai a ce in haɗa waɗannan su mutane ɗin ala qari'in wahidin, akan turba kwara ɗaya, lakana amsal, da wannan abin ya fi zama mai kyau. Thumma azama, sannan sai shi Umar ɗin ya yi niyan haɗa su ɗin. Fa jama'ahum ala Ubay ibn Ka'ab, sai mi sai ya tattara su ya haɗa su a waje ɗaya, ya ce Ubayya ɗan Ka'ab ya zamanto shine liman, su kuma su yi sallah a bayan Ubayya ɗan Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab yake cewa thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, sannan sai yake cewa na fito tare da shi Umar ɗin bin Khattab a wani daren banda wannan daren da muka fita na jiya misali. Wannasu yusalluna bi salati madha qari'ihim, suna sallah da sallan wanda ya jagorance su.
Na'am.
Tunda yanzu kaga a dare na farko, an zo an haɗa su an ce haka ya kamata su yi sallah.
A dare na farko
A dare na biyu da ya sake fitowa shi Abdulkari ɗin, sai tar da su suna bin wani yana jagorantar su sallah a cikin watan Ramadan a cikin masallaci da aka ba su.
Wato sun yi aiki da wannan umarnin na jiya
Ahsantum. To da suka fito sai shi Umar ibn Khattab sai tar da ana wato irin abin da ba da umarni akai, sai tarar da ana aiwatar da shi akai a cikin masallaci. Sai ya ce qala Umaru ni'mal madha ni'mal bid'atu hadhihi, madalla da wannan bid'a din, wannan hazihi wace bid'a? Wacce mutane suka haɗu suna bin wani mutum sallah a matsayin cewa shine liman, su kuma mamu a cikin sallah ta nafila.
Shi da kanshi ya bata wannan suna.
Eh, shi ya ce ƙala maza Umaru ni'mal bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan ni'ima din.
A cikin Sahihul Bukhari.
A cikin Sahihul Bukhari, ahsantum. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumun, yake cewa waɗanda suke kwana akan ita wannan sallah din da irin wannan yanayi din, to babu ko shakka sun fi mutanen da suke tashi su yi sallah a ƙarshen dare. Wato yanzu mutane su sallaci sallan su ta tarawih a yanzu farko farkon dare bayan sallar isha'i, ya zamanto suna sun kwan suna yi, shine yafi da a ce sai zuwa can ƙarshen dare su tashi su yi sallah ɗin.
Sai ƙiyamul layli.
Eh, yanzu shine yafi. To kun ga dai hadisi yanzu cewa a mutum wanda yake na farko a cikin wannan hadisi za mu iya fahimta mutum na farko wanda yake shine ya haɗa al'ummar musulmi sallan jama'a a nafila shine Umar ibn Khattab a cikin ita wannan ruwaya ɗin, kamar yadda muka gani a cikin shi wannan juz'i ɗin a wannan safha ɗin. Saura kenan yanzu ba sabon mai ake cewa ba wani abu ne sabo wanda za a ce yanzu wani ne ya haɗa wannan al'amari ɗin. A'a, shi akan kansa ne ya haɗa wannan wato lamari in cewa ya kamata ya zamanto sun yi mi, ya kamata ya zamanto sun samar da abin da ake ce mishi a sallah a jama'ance, wanda kuma gashi ne ya samar yanzu abin ya zama wato al'ummar musulmi kusan me ake ce mishi, har ma in baka yi ba ana ganin cewa a matsayin kai ba musulmi ne, amma dai ya ce mata menene bid'a ce wannan, shi akan kan halifa na biyu ce mata bid'a.
Ta waye gari kuma bid'a din ta zama alaƙaƙai a cikin al'ummar musulmi.
So ga wani littafi shi ma Malam Jamilu ana iya haskaka mana shi bangon littafin sai zaman to mun karanta mana abin da ke cikinsa. Sunan littafin shine Umdatul Qari Sharhi Sahih al-Bukhari, al-muallif Abu Muhammad Mahmud ibn Mahmud ibn Ahmad, Ahmad ibn Musa ibn Ahmad ibn Hussein al-Ghai Tabi Al-Hanafi Badaruddin Al-Aini. Yawanci an fi sanin shi da cewa Badaruddin Al-Aini. Badaruddin Al-Aini shine ya fi shahara.
Na'am.
Yanzu an zo ma a wajen nakaltarwa akan ce kawai qala al-Aini, Al-Aini ya ce, sai a wuce kawai wajen. To wanda ya wafati a shekara ta 855 na hijira, Daru Ihya Turasul Arabi, Beirut, juz'i na 11, shafi na 200 na 126. A nan shi ma zai kama mana hadisi wanda shi ma za mu ga cewa wane ne wanda ya fara samar da ita wannan sallah ɗin ta sallan tarawihi. Sai muga cewa shi ma a nan yakan karanta mana cewa Umar ɗan Khattab ne ya sama mana da ita wannan ruwaya ɗin, kamar yadda masu kallo wala za mu iya karanta musu gani a gurguje saboda lokaci.
Na'am.
Ana iya haska mana ga ruwaya ɗin inda yake cewa babu fadli man qama Ramadan, babi na falalan wanda ya tashi da nafila ta wata Ramadan.
Haka ne.
Yake cewa wa inna ma da'aha bid'a. Yanzu ai can mun faɗa ko a cikin Sahihul Bukhari, shi Umar ibn Khattab da kansa yake cewa mi ma dalla da wannan ni'ima ɗin.
Bid'a ni'matul ni'mal bid'atu hadhihi.
Ahsantum. To yanzu gashi na abin da shi mai Umdatul Qari yake cewa wa inna ma da'aha bi madha, wa inna ma da'aha bid'atan, ya kira ta da mi? Da bid'a ne. Limadha? Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yusanniha, wato bai sunnanta ba, lahum, wala kanat fi zamani Abi Bakr. Yake cewa thumma madha, thumma albid'atu ala madha an-naw'ain, in kanat mimma yandariju tahta mustahsanin fi shar'i fahiya bid'a madha?
Hasana.
Bid'atun hasana. Wa in kanat mimma yandariju tahta mustaqbahin fi shar'i fahiya bid'atun mustaqbaha.
To, na'am. Ta kasu gida biyu kenan.
Ana yake cewa an ambace ta ko an kire ta da cewa bid'a ce saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam lam yusanniha madha, lam yusannaha lahum, bai sunnanta ma al'ummar musulmi da ita wannan sallah din ba, shi yasa aka ambace ta da cewa bid'a. Wannan littafin wa ya faɗe shi? Umdatul Qari ya faɗi wannan, Al'aini ya faɗi wannan, mai sharhi na Sahihul Bukhari ya faɗi wannan. Ya ce me yasa aka ambaci sallan tarawihi da bid'a, sannan kuma me yasa shi halifa na biyu ya ambace ta da bid'a?
Da bid'a.
Saboda manzan Allah, me yake cewa? Saboda manzan Allah bai sunnanta wa al'ummar musulmi ba.
Musulmi yin ta ba.
Na'am, bai sunnanta wa musulmi yin wannan sallah din ba mai suna sallan tarawih. Shi da kansa yanzu ya faɗa. Sharhi ne gashi na Sahihul Bukhari.
Bukhari.
Ga mai buƙata shi na iya koma.
Kuma ya kalli ruwayar ne ya sharhi a kanta.
Ahsantum, ahsantum.
Yadda ta zo daga
Sai ya ce mi kuma wannan ita sunna din wala kanat fi zaman madha Abi Bakar, sannan har yanzu bata kasance a zamanin Abubakar ba, wato Abubakar halifa na farko, shi ma a zamaninsa bata kasance ba.
Na farko.
Saboda kenan kaga ba sunna bace, mece ce? Bid'a ce.
Bid'a ce. Kamar yadda dai shi wato makirkiranta
Mai kirkirarwa din ya ambace ta da cewa bid'a. Sai ke cewa thumma albid'atu, sannan ita bid'a ala nawa'aini. Yanzu wannan tabriri ne zai a nan shi mamanan tabriri zai yi kwaskwarima ne, tunda yanzu ya san cewa an riga ya ambaci wannan abin da bid'a. To fa bid'a dama duk abin da aka ce ma bid'a to yana nufin cewa ba cikin addini yake ba.
addini yake ba.
To shi a nan sai ke ganin cewa bai kamata ba a ce halifa na biyu ya kirkiro da bid'a, alhali kuma a kasa yin yi ma hadisin kwaskwarima ta yadda kada mutane su fahimci cewa lalle halifa na biyu ya yi abin da yake bai kamata ba. To wannan ta sa cewa bari ya faɗi abin da yake shine cewa me ita kanta bid'a ɗin ta kashi kaso biyu, gida biyu ko nau'i biyu ce. Akwai bid'a wacce take in har ta fito ne, yake cewa in kanat mimma yandarju tahta madha mustahsan, idan ita wannan bid'a ɗin ta zo daga ƙarƙashin abin da yake mai kyau ne, ana iya ce mishi wani abu mai kyau ne fi shari'i, a cikin shari'a, to sai ke cewa wannan bid'a ce wacce take mai kyau. To ni ban san ta ina ne bai fito kyan ya fito a cikin shari'a.
Abinda bil asala babu shi a cikin shari'a din.
Mhm.
To ta ina za a samo mishi kyau din daga cikin shari'a?
Ai saboda sallah ce, kaga ita kuma sallah.
To ai sallah, Malam Jamilu, ko sallah ce ai sai ma in haka nan ne yanzu kawai sai ka kirkiri sallah kawai haka kawai kai sallah. Babu nassi na Alqur'ani, babu nassi na hadisi, kawai sai ka kirkiri sallah saboda nan tana sallah. Ashe ai ana jiran shari'a ta ce ga yanda ya kamata ne ai, ko kuma ai sallan a lokaci kaza misali, ko kuma misali wannan sallan mun ce a yi ta ne saboda kaza misali. Amma haka kawai ka ce wannan abin saboda yana sunan shi sallah, da yawa aiki ke mai zamantawa mai kyau ne, amma in tushen shi bai da tushe mai kyau fa sai a ce mishi mai kyau ne. Bai yiwa, Malam Jamilu, ko da sallah ce tana buƙatar mu jira shi wanda yake sunnantawa kuma wanda yake shar'antawa ya shar'anta, alabashi sai mu yanda ya shar'anta.
Mm.
To amma ni da yake cewa nan wurin idan bid'a ta fito daga ƙarƙashin abin da yake mai kyau a cikin shari'a, to a wannan lokacin ake ce ma wannan bid'a din hasana. Idan kuma bid'an ta fito ne daga ƙarƙashin abin da yake wato mummunan abu mara kyau, to a wannan lokacin ake ce ma ita wannan bid'a din me ake cewa mummuna.
Mm. Mm.
So ai ita bid'a, ita kan kalman bid'a ita kan kanta abu ne mummuna tun ma kafin ta kashi kaso gida biyu. Subhanallah. Ban san ake ba ko ba su karanci mantik ba ne ba ko menene.
Na'am.
Ai kalman ta albid'atu, ita kalman ta albid'atu tana da hukuncin a ce mata abu ne wanda yake mummuna. Saboda ai sunan na albid'a ma'ana yanzu kenan wajen addini yake, da an ce mishi albid'atu yani kharijid din. An gane ko?
Mm.
A lokacin da ake cewa wannan abu mai kyau ne wancan mara kyau, to shi asalin wannan asalin abu ya zama yana da samuwa tushen.
Tushen, yawwa, tushen abin dama a wajen kyau yake dama.
Ahsantum, tushen abu ya zama to akwai shi a cikin addini. To amma albid'atu ba mu da abu mai tushe sunan shi bid'a a cikin addini. Balantana a ce a waccan bid'a ce mai kyau, waccan bid'a ce mara kyau. Shi yasa wa me ake cewa, ba na yi, me ake ce mishi, ba na yi abin da yake wato mara kyau ne akan shi wanda yake mu'allif ko musannif na ce bai karanta mantiq ba, amma dai haka mantiq ya koyar.
Mm, ba wai cin zarafi ba ne gare shi ko.
Ba ahsantum, ba na cin zarafi ba ne gare shi, an gane ko, amma dai haka mantiq ya koyar, haka ilimi na hankali ya koyar. Saboda idan aka ce wato albid'atu, to nafsu ɗin kalman albid'atu yaqtadi annahu madha qabih aw taqtadi annaha madha qabiha.
Mm.
Nafsin kalman ta albid'atu takan hukunta makanta cewa abu ne wanda yake mummuna.
Mm.
Shi kuma abun mummuna bayan za a bi abun mummuna a ciro mai kyau asalin shi a ce ai tunda mummuna ne asalatan sai zaman to kuma yana da abu wanda yake reshen shi yana da abu mai kyau. La kulluhu abu ne mummuna, to ta ina za a ciro mishi mai kyau? Ba zai yi, Malam Jamilu.
Wato dai ba za a tsarkake bayan, bayan gida ba, kamar bayan gida in dai yana nan a bayan gidan shi ba zai Mm.
Ba yanda za a yi. Jazakallahu khairan, ahsantum. Misali yanzu wa iyaz billah, Allah shi kare mu daga wannan wato jur'an ƙarya ko shan giya, wa iyaz billah.
Mm.
Sunan ƙarya, an ce ƙarya, akwai wata ƙarya take mai kyau ce ko mara kyau ce?
Ai ba za ta taɓa saɓuwa ba kenan.
Kar ka kama bahasin me ake cewa a tarwiya a cikin me ake cewa a cikin balaga, ba shi nake magana ba akai.
Mm.
Ƙarya kawai wadda take an ce ƙarya abu ne mummuna.
Gundarinta ita ƙarya.
An gane ko?
Mm.
Bari in za ka iya kama wal Allah tawili, bari in ci maka zalunci. Zalunci tun daga sunan shi, mai sunansa zalunci. Akwai wani zalunci da ake mishi wannan zalunci mai kyau ne?
Mm. Lallai dai kam.
Gafarta malam, akwai zalunci wanda a ce mishi ai zalunci ne amma dai mai kyau. A'a.
Mm.
To ya yanzu in an samu wani abu mai kyau kuma sunan shi zalunci, to yanzu ya tashi daga sunan shi me? Ba zalunci ba kenan, wani abu ne daban kenan.
Mm. Sosai, sai dai a canza suna, a canza mai sifa.
Sai dai a canza mishi suna, amma a ce zalunci, akwai zalunci mai kyau, akwai zalunci mara kyau. To ai shi zalunci kowane iri ne, ko da ɗaya ne cikin 100 sunan shi zalunci.
Ko da rabin ɗaya ma ne kuwa.
Ko da rabin ɗaya ne cikin 100 sunan shi me ake ce masa? Zalunci.
Mm.
Kafa ta malam, ba yanda za a yi zalunci ko mun kankanta sai zaman to abu mai kyau. To kazalika fi ma nahnu fi a cikin maudu'in da muke akai, ba yanda za a yi bid'a sunanta bid'a ta zamanto akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a ko qabiha kamar yadda shi ya ambata.
Mm.
An gane ko Malam Jamilu?
Kuma shi ina ya baro kullu bid'atin dalalatun ɗin nan?
Za mu zo wannan kulli din, za ka ga wata hikima da saka wannan kulli din.
Mm.
Ban san ya aka yi ba saka wannan ne.
To.
Za mu zo Malam Jamilu, in suka ce wannan kullun sai ce kullun ne amukum makhsus.
Mm.
Subhanallah. Wa ita shari'a sai a ta mata kwaskwari.
Ya subhanallah.
Ni na rasa gane me mutane me suke nufi. Ya kamata ku tsaya ku faɗi abin da yake shine daidai, ku faɗi abin da yake shine kuma abin da al'umma za su iya fahimta, amma ba wai kuskure ma ba. In kuskure sai ku ce eh, babu ko shakka cewa halifa na biyu ya kuskure, sai ku faɗa shi sai ku huta. An gane ko?
Ku ce nan wajen dai gaskiya bai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, nan kuskure ne khalas, sai a wuce wajen. Amma a dinga dabaru, a kawo wancan, a kawo wannan, gaskiya babu hikima. Ita shari'a tana na matsayin shari'a. Ana iya nuna mashi wannan littafin shi ma alai zama na ƙara faɗin wanda ya faɗi, wanda ya kawo mana ita wannan bid'a din. A haskaka mana littafin mai suna Irshadus Sari li sharhi Sahih al-Bukhari, al-muallif Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Bakr ibn Abdul Malik al-Qastalani al-Qutaybi al-Misri, Abul Abbas Shahabuddin, al-mutawaffa 923 hijriya, الناشر المطبعة الكبرى الأميرية مصر، الطبعة السابعة. Yake cewa adadin ajza 10 ne, juz'i na 3, shafe na 426 da cikin shi wannan littafi mai suna Irshadu As-Sari.
As-Sari.
Kaga can ma Umdatul Qari shi ma sharhi ne na Sahihul Bukhari.
Bukhari.
Shi ma yanzu wannan Irshadus Sari gashi ne ya rubuta shi ma menene?
Sharhi
Li sharhi Sahihul Bukhari.
Bukhari.
Shi ma kaga menene? Shi ma sharhi ne. To a cikin wannan littafi din, da izinin Allah za mu nuna mana mu ga cewa a can kuma mu ya faɗa. Ma'ana akwai magana wacce take irin wadda muka yi bayani da ya gabata, ko kuwa wani abu ya faɗa daban. Sai mu ce ku yi haƙuri, gashi za ku gani da kanku yanzu ga hadisin a gaba gare kuna iya haska mana shi ma wannan hadisin. Sai a ga cewa shi ma me yasa ya faɗi wannan kalman ta biɗa, tunda mun fara faɗan hadisi ne na shi Sahihul Bukhari. To a nan wurin shi mai wato littafi na Irshadus Sari ga abin da yake cewa shi ma, wato Qastalani kenan, shi ma babu fadli man qama Ramadana ne shi ma yake cewa qala al-Qastalani sammaha bid'atan li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam Yusanna lahum al-ijtima' laha wala kanat fi zaman as-siddiq wala shinu wala awwal al-layl wala shinu wala kullu laylatin wala hadha al-adad.
Allahumma salli ala Muhammad.
An gane ko? Yace Qastalani na cewa an ambace ita wannan sallah din da cewa sallah ce ta biɗa saboda me? Sai ce saboda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam lam yusanna lahum al-ijtima, bai sunnanta wa mutane cewa ba su haɗu su yi jami'i a cikin sallah ta nafila ko kuma a cikin sallah ta tarawihi. Bai sunnanta musu wannan ba, shi yasa aka ambaci ta da mi?
Biɗa.
Da biɗa. Shi ma abin da ya faɗa kenan. Wato ashe akwai illan da ma tassa aka ce masallan mecece?
Biɗa.
Biɗa ce. So al'umman Muhammadu Rasulullah, kuna cewa sallan tarawihi daga manzan Allah ne. Yanzu gashi malamai suna faɗa cewa ba daga manzan Allah bane ba, shi yasa suka aka ambaci sallan da cewa sallah ce ta me? Biɗa. To ban san ba su waɗanda suka ce manzan Allah ya kawo hadisin manzan Allah ne, ban san da suka samo hadisi ba daga bakin manzan Allah mai tsarki da cewa ya sunanta musu wannan sallah ɗin. Gashi malamai waɗanda suke sun sharhanta littafi sananne a cikin wato duniyar musulunci mai suna Sahihul Bukhari, waɗanda na kawo yanzu duk waɗanda suka yi mai littafin ne sharhi, sun kawo illan da tassa ake ce mai ita wannan sallah sallah ce ta biɗa. Saboda me? Saboda manzan Allah bai sunnanta wa al'ummansa da cewa ba a tsaya a haɗu a yi sallan jama'a a sallan nafila ko kuma a sallan tarawihi. Manzan Allah bai sunnanta wannan ba. Wannan illan ce tassa su suka ambaci ta da cewa sallah ce ta mi? Biɗa.
Biɗa. Wato shi kansa wanda ya ambace su da biɗa ɗin, shi khalifa na biyu, ya ambace ta ne da wannan dalilin.
Sai yake cewa Ahsantum. Da wannan dalilin ne.
Kuma gashi nan su ma suna
Su ma sun faɗa sun ce eh, lalle biɗa ce.
Kuma wannan bayanin da suke yi, kusan ina iya cewa ba wai suna yi da ka bane ba kenan.
A ilimi ne ai.
Bincikensu ne ya kai cewa lallai su ba su ga wata ruwaya ingantacciya da take magana akan annabi ya sunna.
Jazakallah khairan. Ahsantum. To ai shi ke cewa shi ya samar da sallah din sosai. Ahsantum malam. Saboda me? Saboda ba sunna bace ai. Da an ce biɗa, shi san tun farko muka yi bayanin cewa da an ce biɗa to an ƙare tun daga nan kawai. Wannan ruwayan Ta cewa ai sallan tarawihi, ta cewa manzan tun daga nan ta tashi daga aiki.
Ta cewa a raka'a 20, a raka'a 30, a raka'a
Duk ta faɗi, duk yanzu ta faɗi saboda biɗa ce.
To ina ganin gawa malam, da yake lokacin namu kusan ya
Bari in yi da karanta maka, Malam Jamil, ya haƙuri.
Na'am.
Yake cewa bata kasance ma a cikin zamanin wato halifa na farko ba, sannan kuma ma ba a sunnanta musu cewa su yi sallan a farkon dare, sannan kuma ba a sunnanta musu cewa su yi sallan ba a cikin dukkan dare din, sannan kuma ba a ma sunnanta musu adadi ba. Babu adadi, babu lokaci, ba a ce kuma su fara daga farkon dare ba. Lokaci yayi, bari in dakata ana har mu dawo insha Allah daga hutun rabin lokaci.
To insha Allah, ga wata malam, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, saboda kusan za mu je hutun takaitaccen lokaci karo na farko, don haka za ku ɗan dakace mu kaɗan, muna nan dawowa.
Gwarzon maza, sadaukin maza, bardan maza, gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Allah taimaka ni waƙar gada na aza, in yi ta in gama ka kafkar a gana gaza. Fifikon Imam Ali tuntuna kabbaza, yaƙoƙin da ya yi sosai da
Yaƙoƙin da ya yi sosai da mubaraza. Gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Zakin Ubangiji ne Al'asadu, shi ne shugaban mayaka na Muhammadu. Gabar dan Badar Ali haka za gudu, shi ne ki gudun da ke sanya maza.
Shi ne ki gudun da ke sanya maza gudu. Gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Maulana ka ba ni dama na yi baituka, waƙa ta taƙaice dai kan jarumtaka. Kowa ya sani ta'ala ne ya yi maka, yau duk duniya ina masu musu.
Yau duk duniya ina masu musun haka. Gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Kauce ara gado don Haibara, kun san ya gama da marhabshi ya tara. In gigi ya ja mutum ya tara Haidara, ya ce yanzu yanzu zai sheka.
Ya ce yanzu yanzu zai sheka lahira. Gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Wai shin tambaya, gwarazan su ina suke? Gani na fito ta wasa bani na nake. Kai ko naka dan gudu har da huka yake, yaya za ka zo ka ce mana gudu?
Yaya za ka zo ka ce mana gwarzo yake? Gwarzon maza, Imam Ali baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Ga mai kwarjini fagen yaƙi gagari, in ya kai bugu Imam Ali bai kuskure. Dama da hauni.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da kuma maraba da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu kuma wajen malam domin jin ci gaban ainihin bahasi ɗin da yake gabatar mana dangane da ainihin wannan ruwaya ta cikin littafin Sahihul Bukhari. A akramakallah, bismillah.
Na'am, muna karanta masu kallon mu sharhi ne na shi Sahihul Bukhari din.
Irshad Sari.
Ahsantum.
Na'am.
Inda yake cewa an ambaci ita wannan sallah din da biɗa ce saboda manzon Allah bai sunnanta ma al'ummansa da cewa ba su haɗu su yi sallah ta nafila. Kuma balantana su haɗu a cikin watan Ramadan su yi wata sallah mai suna tarawih. Manzon Allah bai sunnantawa al'ummansa wannan ba. Shi yasa aka ambace wannan sallan da cewa sallah ce mai Me ake cewa, afwan, biɗa ce.
Biɗa.
Da an ce kuma biɗa, mun riga mai bayani. Wato biɗa abin da ya saba ma shari'a, ya saba ma sunnan manzo Muhammad dan Abdullah, shi ake nufi da biɗa. An gane ko? Yace kuma idafatan ila hadha, daɗi akan wannan, wannan sallan bata kasance a zamanin halifa na farko ba kamar yadda shi ya faɗa. Sannan ba a sunnanta musu cewa ba su yi sallan nan a farkon dare na watan Ramadan za su farawa. Babu inda aka sunnanta wannan. Kaga wannan ai ya ɗauka ta ma da zafi shi.
Sosai.
Babu inda aka sunnanta, wato babu inda manzan Allah ya sunnanta wa al'ummarsa da cewa su yi wata sallah mai suna sallan tarawihi su fara Daga farkon dare na watan Ramadan. Babu wannan a cikin shi ya ce, ban na faɗa ba.
Na'am.
Mai sharhi na littafin Sahihul Bukhari. Nabi ya ce sannan ba a ce masu ba misali su sallaci, ba a sunnanta musu cewa ba dole sai sun sallaci dukkan tsawon wata ɗin a jama'ance. Babu inda aka samu wannan sunnantawa ɗin. Sannan kuma yake cewa bayan haka ba ma a sunnanta musu ba adadin rakawoyin da ya kamata a yi a sallata. Manzo Allah bai sunnantawa al'ummansa wannan ba. Kaga ana yanzu shi a cikin wannan ruwayan fa gajeruwa, amma abubuwa huɗu ya kawo mana.
Mm. Na'am.
Waɗannan abubuwan guda huɗu shi yasa aka ambaci sallan cewa gaskiya sallan tarawih bid'a ce. Na farko ya ce saboda manzo Allah bai sunnanta ta ba da cewa aje a haɗu. Na biyu, saboda manzo Allah ba inda sunnanta mutane cewa a farinta a farkon daren watan Ramadan har zuwa ƙarshen sa. Na uku, bai sunnanta al'ummar cewa ba dole sai sun sallaci dukkan gabaki ɗayan kwana 30 nan ko 29.
Mm.
Sannan kuma na ƙarshe shine cewa menene, bai sunnanta musu cewa ba su yi raka'a misali 20 ko 36 ko 13 ko 11 ko abin da ya kama da haka. Bai sunnanta musu adadi ba.
Mm.
Duk a cikin ruwaya kwara ɗaya. To waɗannan abubuwan da manzan Allah bai sunnanta wa al'ummansa ba shi yasa su ne suka saka cewa aka ambaci da sallah ta tarawihi da cewa sallah ta bid'a ce.
Mm. Shi ya sanya ainihin wanda ya ƙirƙire ta ya sa mata wannan suna.
In ji mai Ahsantum Malam Jamilu.
Mm.
Shi yasa ainihin wanda ya kirkire ta shi ma ce mece ce bid'a ce. Amma ban saya aka yi ba, wani tudu ne wani gangare ne Kastallani ke cewa akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a. Ala ayyi halin,
Mm.
akwai wani littafi ana iya shi ma nuna mana wala alai zaman to mafaɗi shi inda yake cewa farkon wanda sunnanta sallan tarawih shine halifa na biyu. Littafin gashi mai suna kamar haka, ana ce mishi, idan ana iya haska mana, ban san ko an haskaka mana.
Eh, lalle an haska shi malam.
Yake cewa Ma'asirul Inafati fi Ma'alimul Khilafati, al-mu'allif Ahmad ibn Abdullahi al-Qalaqshandi, Darun Nashr, mataba'at Hukumatul Kuwait, الطبعة الثانية، تحقيق عبد الستار أحمد فراش، جزئي na farko, shafe na 515.
Mm.
A cikin shi wannan littafi na Ma'asirul Inafati fi Ma'alimul Khilafati za mu ga cewa wane ne farkon wanda ya sunnanta ita wannan sallah ɗin, ko in ce yayi mi ya ƙirƙire ta, ba zan ce sunnanta ta ba, tunda shi kan shi ma bai ce mi ba, bai ce sunna ba.
Mm. Mm. Na'am.
Shi kan shi ya ambaci ta cewa menene bid'a. To kautun da bid'a ce, kaga ashe kenan ba sunna bace ba ashe, an gane ko?
Lallai dai kam haka ne.
Saboda kenan wannan littafi na da muhimmanci. Littafi ne wanda yake bai jima da me ake cewa ba da bugawa ba. Ga masu buƙata suna iya koma mashi littafi din sai ya zamanto sun samu abin da ke cikin shi wannan littafi na wannan hadisi mai wanda muke so mu karanta, wanda yake magana ka abin da ya shafi a farkon mutumin da yake wato ya sunnanta ita wannan sallah ta tarawihi.
Ita wannan. Mm.
A cikin wani babi yana cewa, gashi nan wurin ana iya haska mana in babu laifi, yana cewa albabu as-sabi'u fi dhikri awaili mansubati ila al-khulafa'i wa gara'ibi wa mala, yake cewa wa malahi wa a'ajibi tata'allaq bihim.
Mm.
An gane ko? Babe ne na nawa? Na bakwai. Akan wato shi wannan babe yana magana akan abin da ya shafi wato abubuwan da suke farko farkon da za a cewa wannan halifa shi ya ce shine farkon wanda ya ce kaza.
Mm.
Halifa na farko shine farkon wanda ya ce kaza misali, halifa na biyu shine farkon wanda ya ce kaza, halifa na uku shine farkon wanda ya ce kaza. Shi sake cewa fi zikri awaili mansuba, yani fi zikri awaili mansubati ila al-khulafa'i wa gara'ib kuma.
Mm.
Masha Allah, wai hadda gara'ib.
To, wai babban magana.
An gane ko? Ta ta'allaq bihim a ƙarshen ibaran yake cewa wato waɗannan gara'ib ɗin da a'ajib yake cewa suna da alaƙa da su ɗin.
Ya subhanallah.
To sai shi Kalakashandi yake cewa qalal Kalakashandiyu fi awwaliyati Umar.
Mm.
Daga cikin farko-farkon abubuwan da shi Umar ne ya fara wato ƙirƙiran su, sai ya ce mi wa huwa awwalu man sanna qiyama shahri Ramadan.
Mm. Sai mm. Ya yani mm.
Shine farkon mutumin da yake ya sunnanta tsayuwan da ake ta sallan tarawihi a cikin watan Ramadan. Wa awwal man jama'a, aka yake so wa awwal man jama'a an-nas ala madha?
Mm. Mm.
Ala imamin wahidin fi tarawih, wa dhalika fi sanati madha?
Arba'i madha ashara. Shine kuma farkon mutumin da yake ya tattara mutane ya ce su tsaya su bi liman ƙwara ɗaya su yi sallah a bayansa a cikin watan Ramadan a ƙarƙashin wata sallah da shi halifa na biyu ya samar mai suna sallan tarawihi. Ya ce to ni yanzu ina ga abin da ya kamata ku al'umma ku yi shine ya kamata waɗannan ɓangaren maza ɗin su tsaya su bi shi Ubayya ibn mai ake cewa ɗan Ka'ab. Ɓangaren mata a wata ruwayan suna cewa Tamimu Dari shi jagoranci mata sallah. An gane ko? Tamimu Dari shi jagoranci mata sallah. To wani zai tambaya ya ce to shi halifa na biyu yana ina a wannan lokacin? Ai shi ya kamata ya jagoranci sallah ɗin.
A matsayin shi na jagora a lokacin ba.
Na'am. Sai mu ce na'am, wasu sukan ce za mu zo mu karanta insha Allah, wal alizama to ma mun karanta a yanzu insha Allah. Inda shi har yanzu bai shiga sallan ba. Shi bai yi jami'in ba. A wata ruwaya sai take cewa a ya shagalta da wato kai wannan ruwayi wallahi akwai ban dariya. Ya shagalta da me ake cewa da kula da wuta.
To.
Eh, wai yana haskaka Masallaci kawai shi abin da ya kula da shi.
haskaka masallaci kenan.
A matsayin halifa na al'ummar musulmi wanda shi ya kamata ya jagoranci sallah inda har sunna ce, amma sai zama to shi bai taɓa jagorantar sallan ba.
Wato shi bai ma shiga sallah ko kuma bai ma ko da ma ya jagorantar da wani shi ya bi sahun.
Sai ce wai ya shagalta da kula da wuta.
Zama mamu.
Sai karsa wato waɗansu hadisin ga sanan dai wallahi da ka san wasan yara, astaghfirullah.
Lallai dai kan wato ana wasa da kwakwalwar mutane gaskiya.
Astaghfirullah. To saboda Allah yanzu sai a ce duk a matsayin halifa wanda shine ake gani a matsayin wato babban mutum a wannan zamanin, kuma Shine shugaba, kuma sai tsaya na kula da wuta, duk ina hadiman masallaci suke.
Shine jagaba.
Sai shi zai zanki kula. Za mu karanta, kaka ce ni na faɗa wannan, za mu karanta Malam Jamilu.
Haka ne, haka ne.
Wasu suka ce a'a, ai ba wai yana kula da wuta ba ne, ya shagalta shi da sallah ne amma sallan shi kaɗai tasa yake yi. A kuma cikin a cikin
To, masallacin.
Wato ajibi ya Allah. Wato bai bi jami'in ba, amma shi sai ya koma gefe yana sallansa ta nafila.
Shi sai yayi sunna ta gaskiya.
Eh, sunan ta gaskiya, ahsantum. An gane ko? To sai na rasa gane cewa to su waɗannan mutanen ko a lokacin suke rubuta wato irin basira ce ta ɓace mutane, Allahu alim, ko kawai na kaltawa ne, wala suna na kalta ko hadisi ne suna rubutawa. Amma ya kamata mutum yin lokacin da ke rubuta bai san cewa wannan ba daga manzon Allah ba ne ba. Yanzu irin waɗannan maganganu sai ka yi dariya in kana karanta. Wallahi akwai inda muke sai ka yi dariya. Malam, saboda wato ya wuce a ce wannan wato haka addini ke, sai ka yi dariya.
Wato a lokaci guda abin dariya kuma abin takaici.
Abin takaici a lokaci guda, Malam Jamilu. Me yasa abin takaici? Saboda su al'ummar musulmi yanzu haka suka ɗoro akai. An gane ko? Wannan gaskiya al'amari bid'a ce. Bid'a ce.
Kamar yadda gashi nan malamai suna ta bayani.
Shi ya faɗa, shi ya faɗa ya ce me ake cewa bid'a ce, ba mu muka faɗa Malam Jamilu. Shi ya faɗa ya ce bid'a ce. Gaskiya al'amari abin akwai, sai in kana bibiya Malam Jamilu, sai kana bibiyan wato littattafai za ga cewa lalle abubuwan nan wato addinin an yi wasa da shi sosai yadda baka tunani.
Ya subhanallah.
Ana ina mana shi wannan littafi din wal alai zamanto in faɗi wal alai zamanto shine littafi na ƙarshe mai suna Sharhu Zarqani alal Mawahibi Alladunniya bil Manahi al Muhammadiyya, al muallif Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdul Baqi ibn Yusuf ibn Ahmad ibn Shahabuddin ibn Az-Zarqani al-Maliki al-mutawaffa 1122 هجرية، الناشر دار الكتب العلمية، الطبعة الأولى 1417، الموافق ل 1996 ميلادية. Adadul ajza guda 12 ne, juz'i na 10 za mu yi bayani a ciki a shafe na 574. A cikin wannan juz'i ɗin na 10, shafe na 574, a nan ne insha Allahul azim za mu yi bayanin sauran abin da ya rage mana na shi wannan zama ɗin insha Allahul azim.
Na'am.
Saboda kenan a nan masu bibiya mu sai su ɗan biyo mu a hankula su ga abin da ke cikin shi wannan littafi ɗin, kuma su ƙara tabbatarwa da kansu cewa abin da muke faɗa yanzu ba muna ɗauko abin ba ne haka kawai a ganin damar mu. Yanzu dai kun ga ya tabbata idan duniya. Ga su masu sharhin Sahihul Bukhari suna cewa wannan abin bid'a ne. Shi kan kansa ma wato halifa na biyu shi da wato ya zo da sallah ma shi ma ce mata ya bid'a ce. An gane ko? Sai dai kawai Kastalani shine tashi kawai ban san aka yi ba. Ina ya samo hasana, ina ya samo wato qabiha ko sayyi'a, Allahul alim. Amma su yanzu sauran ba su faɗa ba cewa wannan bid'a ce hasana, waccan bid'a ce sayyi'a ko qabiha.
Sai dai yanzu malamai mafi yawanci waɗanda suke tunda an riga an An ƙaƙaba ta a cikin al'ummar musulmi, zai wahala ka ji sun kawo maka waɗannan.
To bari in karanta wannan, Malam Jamil, kafin lokaci mai kare. Yake cewa qala ibn Abdurrahman Abdul Bir. An gane ko? Wasu kan karanta shi da Abdul Barr. Na taba karanta shi da Abdul Barr, amma na ga wani yana cewa Abdul Bir. An gane ko?
Mhm.
Fihi yake cewa mama na fihi fi wannan hadisi din. An gane ko? Yake cewa anna Umara kana la yusalli ma'ahum. An gane ko?
Mm.
Abdul Bir ne ya kamata ya zamanto a kira'a din.
Mhm.
Fi yake cewa anna Umar kana la yusalli ma'ahum. Shuf, anna Umar kana la yusalli ma al jama'a.
Ma mm.
Limadha la yusalli ma'ahum fi madha fi al masjid? Imma li shughlihi bi amrin nar wa imma li infiradihi bi nafsihi fi salat.
Mm.
Faqala ni'matul bid'atu hadhihi.
Hadi.
Yake cewa a cikin wannan hadisin wanda shi halifa na biyu ya kirkiro ma al'ummar musulmi a matsayin cewa su haɗu su yi sallah ta jami'i a cikin masallaci, sannan kuma a cikin watan Ramadan su yi wata sallah wacce ake ce mata da sallan tarawihi.
Mm.
Yake cewa abin ban al'ajabi, shi kan kansa, wato shi halifa na biyu, kana la yusalli ma'ahum, la yusalli ma'ahum, baya sallan, shi ma baya yin sallah din.
Mm.
A'a, sai ya kawo illan da ta sa baya yin sallah tare da su mutane din. Ko dai ya zamanto illa ta farko baya yin sallah ne saboda me ake cewa ya kula da al'amarin haske.
Mm.
Ka gane ko? Li shughlihi bi amrin nar.
Mm. Kunna kendar da sauransu, tunda a lokacin da aka ga ba wuta ba ce ta ne ta lantarki, balantana mu ce kila ko injiniya ne haka.
To Malam Jamil, ina khuddam? To ina khuddam? Duk da haka ai shugaba ne ai. Akwai ƴaƴan hidima ko?
Mm.
Ai akwai mabiya.
Sosai.
Wannan aiki ai ba nasa ba ne ba ko?
Mm.
Inda ma wannan mubarrir na bisu kawo ba laifi, su ce ya shagalta da sallah shi kaɗai, wannan ba laifi. Amma kula da wuta, ajibu wallah. Yake cewa wa imma li infiradihi bi nafsihi fi salat, ko kuma baya shiga bayan sallah tare da mutane ne saboda shi yana kaɗaita, shi kaɗai ke yin sallansa. To ta yaya za ka umarci mutane su yi in har hadisin misalin gaskiya ne cewa wannan abin mai kyau ne?
Mm. Mm. A ta'amuruna nasu bilbirri.
Wa tansawna anfusakum, zai ka ce mutane su yi wannan abin, kai kana ganin cewa shine daidai, alhali kuma ka koma gefe kai ka yi wani abin da ya saba ma umarnin da ka baya. Ko hankali ba zai karɓi wannan ba, ko hankali.
Tabbas. Mm.
A lokacin da ya ba da umarnin cewa a haɗu da a yi sallan, to ya kamata a ce shine yake jagora, shine yake Imam.
Eh, Bahaushe na cewa mai dokar bacci baya gyangyaɗi.
To Malam Jamilu, da yake kai za ka iya fassara wannan yanzu da an gane ko?
Ka gani? Mm.
Faƙala sai yake cewa ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan ni'ima din.
Mm.
Anan akwai sauran ƙarshen bayani ga mai buƙata, shi na iya koma cikin shi littafi din. Sai yake cewa afwan, wa hadha tasrihun minhu bi annahu awwala man jama'a an-nas fi qiyam Ramadan ala imamin wahid.
Mm. Mm.
Wannan tasrihi ne, wannan wato ya fito fili ne ya gaya mana cewa ƙarara farkon mutumin da ya taɓa cewa mutane su haɗu a cikin watan Ramadan su yi sallan nafila a jama'ance shine halifa na biyu. Shine farkon mutumin da taɓa yin wannan.
Na'am.
Sai yake cewa mi li'annal bid'ata, saboda ita bid'a ma ibtada'a bi fi'liha al-mubtadi'u wa lam yataqaddamhu man ghayruhu. Me yasa ake ce mata ita bid'a bid'a ce?
Mm.
Saboda bid'a ce, yake cewa li'annal bid'ata, abin da ake da bid'a shine ma ibtada'a bi fi'liha, abin da aka aikata ta, an gane ko?
Mm.
Al-mubtadi'u, wanda ya samar da ita sai ya aikata ta.
Mm. Ya farar da ita.
Ahsantum, ya fara aika, ahsantum, ya fara samar da ita.
Mm.
Amma san da ya samar da ita din sai ce wala yataqaddamu man ghayruhu, waninsa bai zo ya fara gabatar da wannan al'amarin ba. Wa ya kamata ya fara gabatar da duk abin da yake musulunci? Shine Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk abin da yake shari'a ne, to manzo Allah ya kamata ya fara yi, alabashi sahabban su zo su yi. An gane ko? To kaga wannan shi aka ce mata bid'a ce.
Mm.
Wato kuma kaga nan sun yi gaskiya, shi mai sharhin yayi gaskiya, kaga manzo Allah bai ba, lam yataqaddamu ma za ghayruhu, wani halifa na biyu bai gabace shi ba a wajen samar da sallan tarawihi.
Ƙwarai.
Kaga hatta ma halifa na farko wanda shine a matsayin wakilinsa ko, kaga shi ma bai yi ba ko, ma'ana shine a matsayin wakili har ya gama wato halifancin sa, zamanin halifancin sai kammala, ahsantum, bai yi sallan tarawihi ba.
Mm. Mm. Har ya gama wato khalifancin shi na shekara 2 ya tafi. Kaga kuma an yi Ramadan aƙalla dai biyu a cikin wannan. Mm.
To barantana kuma uwa uba wanda yake shi mai shari'a ɗin gaba ɗaya.
Shi Manzo Muhammad dan Abdullah kaga bai yi ba, kamar yadda muka karanta a baya.
Sosai.
Ko? To wannan shi tasa ake ce mashi wato da biɗa. Wato wanzu ya kama mana illan da tasa ake ce ma wannan abin biɗa ne, wato abin da wato Wani wanda ya ƙirƙiri wannan abin bai farar da shi ba ko bai samar da shi ba.
waninsa bai farar da shi ba.
Manzon Allah haka bai samar ba. Saboda kenan yanzu sallan tarawih ta zamanto biɗa ne da wannan tasrihi din. Shi cewa ya ma wa haza tasrihun minhu, yani min man?
Min
Khalifa yake cewa maza rawi ne yake kawo ai magana cewa mi bi annahu awwala man jama'a an-nas fi qiyam Ramadan ala Imam wahid, shine wa?
nafsul,
Shine halifa na biyu. An gane ko? Yake cewa faftada'ahu madha Umaru, sai Umar ya mi ya ƙirƙiri wannan biɗa din. Sai ke cewa taba'ahu sahaba, sahabbai suka bi shi, wannan ila halumajar, sahabbai suka bi abin da shi ƙirƙira da kuma mi mutane, wasu daga cikin mutane, har zuwa ƙarshen al'amari ila yawmika hadha.
Na'am.
Daga nan yake cewa qala ibn Abdul Bir, yake cewa wasafaha madha bi ni'mat hazihi. Shi halifa na biyu ya ba ita wannan sallan ta tarawihi, ya ba ta wata siffa da cewa mi biɗa ce mai kyau, madalla da ita wannan ni'ima din. Sai ce li anna asla ma fa'alahu sunna.
To.
To ni nan ne ban gane, tana yawa ni ne ban gane larabcin ba. Malam Jamilu, kana iya taya ni karantawa, masu kallo kuna iya taya mu karantawa. Wala Allah ni ne, tunda ni ɗalibi ne har yanzu. Tana yawa ni ne ban gane larabcin ba, wala Allah zamanto gazawa da gare ne, amma dai yanzu kun ji abin da ya faɗa.
gazawar daga gare ka take kenan, Ko kuma san rai ne aka cusa a ciki.
A ni dai ban sani ba, ni dai cewa na yi wala Allah ni na ba kai na, tana yawa ni ne ban gane ba.
To ai abin da ke faruwa can baya ai ya gama magana.
Jazakumullahu khairan. Tsare ku ji Malam Jamilu abin da ya faɗa.
Zai zama kamar karo kenan.
Cewa ya Abdulbir yake cewa wasafaha, shi wato halifa na biyu ya ba wannan sallan ta tarawih da cewa mi da madala da ita wannan ne da wannan biɗa din.
Biɗa,
Sai yake cewa li anna asla ma fa'alahu sunna, saboda asalin abin da ya aikata shine sunna ne. To yanzu in na so in ce tanaqudi ko in na so in ce tumka da warwara, wala Allah wani ce ban gane bane ba. An gane ko? To shi san ce kuna iya taya na karantawa.
Ana neman sharhi dai na wannan ibara din.
An gane ko? Cewa ya me yasa ya ce mata da wannan madal da wannan ne ma'ana, saboda asalin aiki din sunna ne. Wani aiki yake asalinsa sunna ne?
To me yasa bai ce madalla da wannan sunna din ba?
So, Malam Jamilu, yanzu tambayoyi da su dinga biyowa fa, tambayoyin da su zawa ga wannan. Wato mutane sun ɗaura kansu da sarƙa fa, ba wai da igiya ba.
Da sai Da sai ce ni'mas sunnatu hadhihi.
Mutane sun ɗaura kansu ne ba da igiya ba, da sarƙa wacce take ba mafita. Sarƙan ba za ta cire, Malam Jamilu. Kalli wannan cewa li'anna asla ma fa'ala, wato asalin abin da ya aikata sunna ne. Kuma can ya sha faɗa cewa biɗa ce. Shi sa nake cewa ko ta na karanta matanin. A ta na karanta matani, wala Allah ni ne ban gane ba. Ya za ka ce ma abu sunna kuma ka ce ma abu biɗa? Ka ce ma abu wato asalin abin da yasa aka ce mishi biɗa saboda ba sunna bane ba. Saboda manzon Allah bai aikata ba.
Kuma haka kawo ma'anar cewa wannan shi ya farar ya samar da shi.
Sannan kuma yanzu ka ce ahsantum, har sai dai kawo ma'ana mai aikin da biɗa. Wato mutum ya ƙirƙiri abu wanda wani Wanda ya gabace shi bai ƙirƙiri wannan abu, shi ake cewa biɗa.
wanda babu shi kuma wani bai gabace shi ba.
To ya kamata a ce wannan sallan tarawih ba mai ake cewa ba, bai kamata a ce mata sunna ba.
To amma kila ko dama ba yana nufin sunnar ta manzon Allah ba.
Lam nantahi ba'd, lam nukhallis ba'd. Cewa li anna asla ma fa'alahu sunna, saboda asalin abin da aikata sunna ne. Wa innamal bid'atu al mamnu'atu, yake cewa me khilafa sunna intaha.
Ya Allah.
Biɗa wacce take mamnu'a, wacce ta saba ma sunna. To kaga ita wannan ba mamnu'a bace ba? Ita wannan da ya kirkiro da halifa na biyu kirkiro ta, ita ba mamnu'a bace ba?
Ai da yake ita aslaha sunna.
Ina ne ta samu asali? Ina tushen ta yake?
Eh, a cikin bayanin shi dai ya faɗa.
A su ai manzan Allah bai yi ba. Kuma shi da kansa cewa me ni'imatu madha ni'matul Bid'atu hadhihi, ma da da wannan ni'ima din.
Bid'atu hadhihi.
So ina ne asalin? Ina son san tushen asalin da take sunna ne, sai in yanzu sai mai tantancewa cewa can sunna ce, can biɗa ce.
Ma'ana dai ya kamata inda zai yi insafi a cikin faɗin shi sunna ɗin, sai ya kawo gurin, sai ya kawo ruwaya ɗin ko
Shi Ban muga asalin ba, shi sai ce ku na karantawa. Sai ce wa innamal bid'atu al mamnu'atu khilafu sunna. Bid'an da ake hanawa kada aikata ita ce bid'an da ta saba ma sunna. To ita wannan Me yasa tun farko aka ambace ta cewa biɗa ce? Me yasa masu shari'a suka ce mata biɗa ce? Wato sun ce mata da biɗa ce saboda sun ce ma manzon Allah ma bai sunnanta ba, da ta'abirin sun cewa sunna suka ce lam yusanna, suka ce lam yusanna rasulullah, manzon Allah bai sunnanta ba, sai da ma suka faɗi sunan kalmar ta sunna din a bakin su, su masu sharhi.
Ina ganin wataƙila ko shi ma yana ishara ne akan biɗa hasana da biɗa sayyi'a.
To ah.
Sai bai dan fito da ma'anonin ba.
Allahumma Malam Jamil, yanzu nahnu wa zahir ibara, mu dai zahir mata ne muke karantawa. Yake cewa wa innamal Bid'atu al mamnu'atu, yake cewa menene?
Tunda ya yadda cewa akwai mamnu'a.
Khilaf sunna al madha intaha ma mana intaha. Yanzu ya kare bayani, kamar nan ya ɗan ruɗe ne shi mai wannan rubutun. Bari in gaya maka inda cewa ya ruɗe, za ka gani a nan gaba. Fasammaha biɗa, ya ambace ta da menene?
Biɗa.
Li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yusanna laha madha al-ijtima. Ajib, ajib, ajib. Madha fasammaha biɗa? A daidai safa, a daidai satar yake cewa an ambace ta da biɗa ne saboda manzan Allah lam yusanna laha al-ijtima, manzan Allah bai sunnanta cewa a haɗu a yi jami'in sallan nafila ba a cikin watan Ramadan, wala kanat fi zaman madha as-Siddiq. To kuma ta ina ne ta samo zama cewa wannan ba mamnu'a bace ba? An ce manzan Allah bai yi ba, halifa na farko bai yi ba, to min ain, ta ina ta zama to sunnan? Ajibu wallah, garib jiddan, akwai ban mamaki. Shi yasa ma ya ce mi cewa ya ababe na mi na abubuwan da suke wannan, ko da ke na faɗa ban buƙatar su na sake maimaitawa.
Na'am.
Ni dai ku taya ni, ga matani yanzu duniya tana ganin matani, wala Allah ni ne ban gane ba. In ban gane ba, wanda ya gane dan Allah bayan fast light zai mana sharhi.
Haka.
Ya yi mana sharhi. Tana yi wa ni ne ban gane larabcin ba.
Dama kuma ga lokacin da yana ta hararen mu ba.
Sai ki fasammaha biɗa li'annahu madha li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yusanna laha al-ijtima wala kanat fi zaman madha fi zaman as-Siddiq, wa hiya lugha ma manan biɗa a lughan harshen larabci. Yake cewa ma ahdatha ala ghairi misali madha sabaqa wa tutlaq madha shar'an ala shinu ala muqabil sunna. A shari'a abin da ake nufi da biɗa shine mai abin da ke ya ci karo ko abin da ke kishiyan sunna, wato abin da ke ba sunna ba, shi ake ce mishi biɗa. Amma a harshen larabci shine ma ahdatha ala ghairi misalin sabaq, abin da aka samar aka ƙirƙire shi wanda babu misalin sa da ya gabata, shi ake ce mishi da biɗa. Sannan a shari'a ana ce mata da biɗa saboda ta ci karo da sunna. In an ce wannan abin sunna ne, wannan biɗa ne, wanne ake ɗauka? Wanne ake ɗauka aiki da shi? Sunna.
Dole da sunna za a aiki da.
Sai a bar biɗa. So yanzu kaga wannan biɗa ce kenan, wannan biɗa ce. Sai yake cewa mi?
Ga kuma hadisi can da yake magana man ahadatha fi amrina hadha.
To yake cewa wahiya ma lam yakun, shuf, kaga sai ƙara ma sharhi, ma lam yakun fil ahadin nabawi, abin da bai kasance a zamanin wa ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo Muhammad dan Abdullah. A zamanin annabi ba a yi wannan abu, yanzu gashi an samar da shi a cikin shari'a, shi ake ce mishi mi?
Biɗa.
To ina zan sunna? Tambaya, ina zan sunna? Dan Allah ku sanar da ni ina ne zan sunna? Ina sallan tarawih ta zama to sunnan manzan Allah ce? Wato ibarat wadiha jiddan, qarara a fili take, ba ma wani lugan harshen larabci kawai mai tsauri ba, balantana wala a ce ba a gane ba.
Mun dan shiga lokacin masu kallo masu yawa.
An gane ko lokacin yayi ne?
Eh, tun da ina ta ɗan ishara.
To Almuhimmi, afuwan, ni ne ban sani ba, afuwan, na shiga sosai, ban sani ba.
Haka, an ɗan shiga,
Saboda kenan a nan wurin yanzu ya wadatar cewa akan ce ma abin da yake ba sunna ba, duk abin da bai zo a zamanin annabi akan ce mishi da biɗa, duk abin da manzon Allah bai sunan tashi sunan shi biɗa. Saboda kenan sallan tarawihi tana nan a matsayin ta na mi? Na biɗa. Sai ya ce kuma biɗa ta kashi kaso biyar: akwai hasana, akwai manduba, akwai makruha, akwai wajiba, akwai muharrama. Ya subhanallah.
Ya Allah. Wai.
Naqif ila huna, za mu tsaya na insha Allah.
To.
Fatan mu shine Allah ta'ala ya sa al'ummar mu su gane cewa abin da muke faɗa ba muna faɗan shi ba ne a cikin littattafan me ake cewa daga aljihun mu. Mukan ɗauko littattafan ku ne mu karanta muku. Dan girman Allah ku dinga yin mutala'a littattafan ku, dan Allah dan Annabi. Muna roƙo, ko da ba ni da nake tsayin matsayin ɗalibi a nan ba, idan malamai ma suna faɗa muku abin da ke cikin littattafan ku, zan ki tsaya kuna bibiya.
Da gaske ne za ku samu abin da yake shine shirya a cikin addininku. Afwan.
To insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda bisa al'ada idan an dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku da kuma turo da saƙonni. Amma yanzu za ku ɗan dakace mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali. Ali.
Yau maganin Rabbu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda za na fara daidai ne.
Ali.
Burina a gane shi ko wane ne.
Ali.
Zan yi riko da 'yan gida ni bako ne.
Ali.
Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamudu, assalamu alaika.
Ali.
Na gaishe ka na kuma na gaishe ka.
Ali.
Duk rahamar Ubangiji kai ne taska.
Ali.
Kai Allah ya gwama sunansa da naka.
Ali.
Allah ya yi daɗin salati a gare ka munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka.
Ali.
Wanda ka tsarkake su tsarki na hakika.
Ali.
To babban cikinsu shi zan wawaka.
Ali.
Ba makiyin Ali sai dai ɗan iska.
Ali.
Duk mai son Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin na shigo batuna ga Imamu.
Ali.
Sai na gaida shaihunan nan na gabanmu.
Ali.
Sheikh Usman da Ayatullahi Imamu.
Ali.
Nai kuma gaisuwar musamman ga ubanmu.
Ali.
Malam Zakzaki da haskensa muke tawalwali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Malam Zakzaki ya Allahu ya saka.
Ali.
Dukkanin irin bukatunka ya baka.
Ali.
Girma da yawan karamu ya daɗe ka.
Ali.
Har ahalin gidanka ya Maulana Uban Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Bayan gaisuwar da na yo bisa tsari.
Ali.
Nai wata hasatan ga kogin alkhairi.
Ali.
Duk falalar Muhammadi ke ce sirri.
Ali.
Mai kyauta da sadaka ba ta gori.
Ali.
Faduma yar Nabi gaishe ki uwar gidan Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Da bi izinin Rabbu zan shigo wanga kasida.
Ali.
Zan yi yabo wurin Imam Ali Kwamanda.
Ali.
Rabbu tsare ni sharrukan masu makida.
Ali.
Kar da ka bar ni ko kaɗan nan yi bulanda.
Ali.
Zan magana a ji ta daidai shari'a da hankali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Zan yi yabo ga wanda Allah ya yabe shi.
Ali.
Wanda Rasuli ya yi wasiya da abishi.
Ali.
Wanda Nabi ya sa shi ƙofar ilimin shi.
Ali.
Zahira har da baɗini du aka bashi.
Ali.
Ko daga nan na dakata ma a gayan kamar Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ko daga haihuwarsa ai an ga haƙi.
Masu kallon masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kamar yadda bayani ya gabata a daidai wannan lokaci muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar kiran waya kai tsaye ko kuma turo saƙonni. Yanzu kuma a gabana haka akwai saƙonni haka da suka ɗan shigo waɗanda zan duba, waɗanda ya zamana suna da alaƙa, don sau da yawa wasu sukan turo saƙo sai ka fara karantawa sai ka ga cewa kamar suna roƙon a tura musu wani shiri ne ko wata waƙa da ake sanyawa. To kaga irin wannan tunda ya shafi wani abu ne wanda masu kula da wannan za su tura mutum, ba buƙatar sai an karanta shi a nan. Amma wanda ya turo da saƙo tambaya ko kuma Gaisuwa ko abin da ya kama da wannan, to shi wannan ba matsala, ana iya karanta saƙon shi. Yanzu a gabana akwai wannan saƙon na Malam Abba. To kuma yanzu haka muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga dukkan alamu kiran ya yanke, amma muna fatan za a sake jarabawa daga Badarawa. Ina tsammanin muna fatan za a sake jaraba kira ɗin. Saƙon Malam Abba Kwamfuta Potiskum yake cewa assalamu alaikum. To yanzu haka kuma muna da wani baƙo ɗin akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan za mu fara jin sunan baƙon namu. Alo, salamun alaikum. To mu dai ba ma jin ainihin shi baƙon namu, ban sani ba ko shi yana jin mu?
Wa alaikum wa rahmatullah.
Yawwa, to
Malam Jamilu.
Na'am, bismillah.
Na yawwa, Musa Belel ne daga Yola, Adamawa.
To mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri, bismillah.
Yawwa, ina miƙa gaisuwa na zuwa da Islam.
Na'am.
Da farko dai ina son ne in yi tambaya.
To, na'am.
Tambayan nawa shine, to malam, shin akwai hadisi wanda ake cewa sun zon Allah?
Subhanallah, magana tana yayyankewa.
Ba a ji sosai.
Ban sani ba, magana tana yayyankewa, sai ta ɗauko sai kuma ta yi ƙasa, ba ma ji.
Ayya, to network din ne.
Eh, ba mamaki network Yanzu ana ji.
Ana ji na yanzu?
Ko za a ɗan maimaita tambayar kake cewa akwai hadisi ne na ji kamar ka ambata sai.
Bismillah.
Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a bi sunnarsa da sunnan khulafa'u rashidin min ba'di.
Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin, eh.
Yawwa. Wannan hadisi din akwai ya yake?
Aha. To.
Na'am.
Na'am.
Yawwa.
To shukran.
To idan ya tabbata wannan din, to wala Allah su abinda shi wancan marubuci, afwan, yadda Hujjatul Islam ke cewa shi bai fahimta ba, hasha lillah. Yawwa. Amma dai abinda nake tunani, to tunda suna cewa yake cewa sunna, to shin maimakon wato shi khalifa na biyu, maganan da yake cewa madalla da wannan biɗa. To kuma rubucin littafi na yana cewa to sunna, shi kuma daga baya ya kawo, bayan kuma ya ce gashi nan ya ce biɗa, sannan kuma shi kuma yana cewa sunna. To ko yana nufin kenan sunnan yin nafila?
Sunna na.
Sunna yin nafila, eh.
Na'am.
To, eh.
To kowanne yake nufi kenan na cewa sunna, alhali wanda ya kirkiri abin ya ce biɗa.
Biɗa ba, eh, haka ne.
Jayyid.
To shikenan.
Jayyid jiddan.
Insha Allah.
Ahsantum, ahsantum malam.
To shikenan, malam zai kare muku bayani akan wannan Allah yadda. To yanzu haka kuma muna tare da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da sunan yayana da mahaifina, barka da warhaka.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Kamar kullum, sauna Kabiru, Kabiru ana haka ma.
To Malam Kabiru ana haka, muna maraba da ku.
To, masha Allah. Malam Kabiru anan haka, barka da lokaci.
Gwalina maka gaisuwa ta ban girma.
To alhamdulillah.
Malam, alhamdulillah, alhamdulillah sosai, da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, ina ƙara malamai.
Malam Kabiru ana haka, kai ma ban san me ya faru ba, kila dai layin namu ne ke da matsala. Magana ka tana yi tana yayyankewa. Bismillah, ci gaba.
Assalamu alaikum.
Yawwa, bismillah, ana muna jin su.
Yawa, ana ji na?
Eh, to ana ji dai din, amma ba wato normal ba. Ban san matsalar daga ina take ba, akwai matsala dai ta network haka.
Na'am.
Da insha Allah bari ƙara kira.
La bas, insha Allah.
To shikenan, muna godiya sosan gaske.
Ba'dain.
To ban sani ba ga wata da yake akwai wannan da ya magana akan wannan alaikum bi sunnati ɗin wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
To in ana bani dama Sai na koma cikin littafi na Subul Salam wanda makaranta mana a zaman maki da suka gabata.
To yanzu haka kuma muna da bako a kan layi, afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum Malam Jibril, barka da ƙoƙari.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau.
To madalla.
Malam Bamako, Malam Aliyu, barka da ƙoƙari.
To malam yana amsa shi ma yana jin.
Kafata malam, barka da sannun ku da ƙoƙari.
Amma za mu so mu ji sunan bakon namu, afwan.
Sunana Umar Badara.
To Malam Umar Badara.
To Malam Umar, muna godiya.
To an dawo kenan. To
Malam Aliyu, na ce dan lokacin da nake so na yi guda ɗaya ne zuwa biyu.
Na'am.
Na farko dai muna addu'a Allah ta'ala ya bawa malam lafiya.
Ilahi, ilahi ajibi ya Allah.
Allah kuma ya fitar da shi daga hannun wannan
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
azzalumai.
Ilahi ajibi ya Allah.
Amin.
Na biyu kuma muna addu'a Allah ta'ala ya ba ma yan uwan musulmi da ba musulmi ba saukin wannan cuta da Allah ya aiko da shi wannan duniya.
Ilahi ajibi ya Allah.
Amin.
Kuma Allah ya kare jamhuriyar musulunci, saboda na ga kafirin duniya sun diran mata.
Na'am.
Ga cuta kuma ga cutarwa na sancin da ake ta ƙoƙari, musamman jamhuriyar musulunci ta Iran.
To.
Muna roƙon Allah ta'ala ya kare ta daga wannan masifa da kuma wannan shari da ake ta ƙoƙari jefa mata.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Abu na uku na ƙarshe shine maganan an ɗauke mana wuta.
Allah sarki.
Duk da an ɗauke mana wuta, amma na riski wani abu da malam yake cewa
Na'am.
a kan cewa shi wannan salar tarawihi da biɗa ce.
Na'am.
Na'am.
Tunda biɗa ce, kalman da izalan mu ta fito da shi da lokacin da muka izala, ma'ananta shine izalatul biɗa wa iqamatus sunna.
Na'am.
Yanzu ya kamata al'ummar musulmi na Najeriya da kuma na Afirka gaba ɗaya su yi ƙoƙari su kawar da wannan biɗa na sallar tarawihi.
Na'am. Na'am.
Su tabbatar da sunnan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar, su aikata shi domin mu samu tsira gaba ɗaya mu duniya da lahira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Malam Aliyu, Malam Jamilu, ku tashi lafiya.
To muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai. Mun gode sosai, ahsantum.
Allah saka da alheri. Yanzu kuma haka muna tare da Alhaji Abu Zamfara. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi, Talatan Mafara.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Talatan Mafara, to Alhaji Abu Talatan Mafara, muna yi muku barka da shigowa. Bismillah.
Na'am, ina gidan babba ko Sheikh Ahmad Ali.
To masha Allah, muna godiya, gafarta malam.
Da fatan Allah saka mana da alheri.
To ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Da dukkanin ma'aikatan TV Alwalaya Hausa.
Amin.
Suna ji sosai insha Allah, malamai suna ji.
Ina son da nika tambaya ta ne a malam da Allah. Ina son in tambaya da yake ana magana cewa nafila ba ta da jam'i a sunnan ma'aiki.
Kuna jin tambaya?
Eh, yana magana cewa nafila ba ta da jam'i.
Na'am.
Na'am, to kamar gida haka sallar tahajjud da ake ƙarshen wani kwanaki 10 na watan Ramadana, kana iya da matarka ko ƴaƴanka, ko kuwa shi ma ba za a yi ba?
Na'am, to na'am, tambayar ta fito sosai, na ji.
Kun ji abin da ya faɗa?
Eh, na ji tambaya.
To malam amsa mun da
To shukuran Malam Alhaji Habu Talata Mafara, muna godiya sosai.
Na'am.
To yanzu haka kuma, to masha Allah.
To muna godiya sosai, gafarta malam.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Mun gode.
To kuma yanzu haka muna tare da wani bakon, Malam Mustapha.
Mustapha Afuwa, Afuwa.
To Malam Mustapha Afuwa, Assalamu alaikum.
Afuwa ne daga Tsafe. Daga Tsafe.
Na'am, daga Tsafe, muna muku barka da shigowa.
Tsafe.
Bismillah Malam Mustapha.
Yawa. Ina ma mai gabatarwa Man Jamilu barka da wannan dare.
To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Yawa. Ina ma babban bako barka da zuwa.
Gafarta malam, sannu da ƙoƙari.
Malam shi ma yana godiya.
Afuwa, Afuwa Tsafe.
Malam Afuwa Tsafe, na'am.
Tsafe.
Eh.
Tsafe, Allah yawa. Allah ta Allah ya kara hasken makaranta.
Ilahi.
Amin.
Malamin makaranta.
Ilahi. Mun gode sosai.
To Malam Mustapha Afuwa, ban sani ba kuma na tare da kai? Na ji an ɗan yi shiru.
Malam Kabiru ana haka.
To Malam Kabiru ana haka, sun an samu dawowa kenan. To assalamu alaikum, barka da shigowa.
Aha, abin da mataki na biyu da nake magana, da fatan ana jina.
Eh, yanzu kam sallalle.
Bismillah malam. Muna ji sosai.
Network ya bada haɗin kai sosai, muna ji.
A mataki na biyu shine a lallai muna ƙara kira ga al'ummar Najeriya.
Na'am.
Don Allah, don son Annabi.
Kowa ya shiga taitayin shi, kowa ya shiga hankalin shi, kowa ya girmama hankalin shi da ilimin shi.
Na'am.
Ya ji me ake faɗa a Alwilaya TV. Mun kullum karatu ake a gidan TV nan ba tare da an ci zarafin wani ba. Kowane ɗan ya je ya koma ya tunkari malamin shi, lallai ya kalubalanci malamin shi. Wai shin abin da ake faɗa a Alwilayan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kowane ɗalibi ya kalubalanci malamin shi. Shin abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? In gaskiya ne malam ka fito ka mun bayani. In gobe kiyama in kuɓuta daga wannan harakan. In kuma ba gaskiya ba ne, Allah malam kai ma ka fito ka mun gaskiya, ka faɗa min gaskiya. Wannan shine.
Haka ne.
Muna tawassuli da wannan karatu, Allah ta'ala ya mu jagora na lafiya, ya fito mu cikin koshin lafiya.
Ilahi amin.
A tashi da atuwa hayar na atuwa haita min zilla free free ce daga zaki to ne da fatan ku tashi lafiya. Kabiru ana haka, na gode ta kulawa.
To muna godiya sosan gaske Malam Kabiru ana haka.
Mun gode sosai. Mun gode.
Yanzu haka kuma muna tare da Malam Ibrahim M Bala.
So ina Na'am.
Malam Ibrahim M Bala, assalamu alaikum. Malam Ibrahim M Bala.
To akwai tambayoyi ai guda biyu ko da ya kamata mu amsa.
Eh, sosai. To da yake ina ganin shi Malam Ibrahim M Bala ko dai marasa shi ko kuma baya jin mu, nu dai ba ma jin shi a taƙaice dai. To yanzu haka kuma muna tare da Malam Ɗanlami direba. Assalamu alaikum. Malam Ɗanlami direba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah shi gafarta malam.
Ah, da fatan an wuni lafiya Malam Ɗanlami.
Lafiya lauya, ƙoƙari ya yan uwa duka.
Alhamdulillah.
To a gaishe mun da malam Ubangiji Allah ta'ala ya saka
Malam muna godiya sosai. Ahsantum.
Ilahi amin. Malam ya ji gaisuwarka. Amin.
Muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ƙara hasken makaranta.
Ilahi.
Amin.
Ubangiji Allah ta'ala ƙara kiyaye Alwilaya TV. Allah ta'ala gaggauta kwato mana jagoran mu.
Ilahi ajibi ya Allah.
Allah kuma ya ƙara sai da lafiya.
Ilahi ajibi ya Allah.
Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wa'annan azzalumai. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin. To muna godiya sosan gaske Malam Ɗanlami, muna godiya sosai.
Insha Allah.
To madalla, sai an jima. To yanzu haka kuma muna tare da wani bakon akan layi, sai dai za mu so mu ji sunan malamin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Bismillah, ko za mu ji sunan bakon namu?
Na magana da Nasiru Inuwa daga Jos.
To Malam Nasiru Inuwa Jos.
To gafarta malam, barka da.
Barka da shigowa.
Ya, barka dai.
Na'am.
Ina gaisuwa ga mai gabatarwa Muhammad Jamilu.
Na'am, to muna amsa.
Gaisuwar mana da mai da Malam Muhammad Ali.
Muna godiya gafarta malam, mun gode sosai.
Eh, malam ma suna amsa.
Mun gode.
Masha Allah.
Mun gode.
Wannan jawabi na Malam Ali gaskiya na isar da sako sosai da sosai, muna kuma farin ciki da wannan.
Na'am.
To alhamdulillah.
Masha Allah, muna farin ciki da wannan gabatarwa da wannan sako da Malam Ali yake isarwa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Ilahi amin. To masha Allah, muna godiya sosan gaske.
Daga ku bani lokaci.
To ban sani ba, yanzu haka kuma ana ga muna ta da bako. Gashi kuma lokacin yana ja, gashi amma malam tambayoyi. Na'am, assalamu alaikum. Salamun alaikum. To ga dukkan alamu yanzu dai kamar shi malamin da muke tare da shi a yanzu ba ma kusan ba ma tare da shi din a taƙaice, ko ya layi ne yanke. To muna dai sake sauraron masu kallon masu girma, amma yanzu ina ganin zan koma ga malam. Kawai malam da yake dai gashi.
To, ku yi haƙuri in ba ku amsa Malam Jamilu.
Da za ma a yi haƙuri sai a dakatar da kira din sai ya zama.
Sosai, yawwa, to a dai dakatar da kiran zai
Yawwa, sai ya zama tun da lokacin namu ya yi ɗan kaɗan ne.
Don saboda tambayoyin guda biyu ne ai ko?
Akwai wanda ya magana akan cewa kasantuwar babu sallah ta jam'i a nafila.
Mai sauri. Na'am.
Babu sallar nafila a yi ta a jam'i bai halatta ba.
Na'am.
To amma kamar da iyalin shi a tahajjud kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan, mutum zai iya jan iyalan shi da 'ya'yan shi haka, matar shi da 'ya'yan shi a.
A'a, shi ma ai nafila ne. A'a, shi ma bai halatta ba haka nan. Duk sunan shi jami'i.
Na'am. To sai kuma wanda ya waccan tambayar ta farko.
Shi wanda nake son faɗi wannan wanda yake cewa alaikum bi sunnati ɗin wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
Yawa, to. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, eh.
Mun faɗa a wancan zama ɗin. Mai Subul Islam shi na cewa fa innahu laysa al-murad bi sunnatul khulafa ar-rashidin illa tariqatuhum al-muwafaqa li tariqatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Sai in abin ya dace da me? Da abin da yake da sunnan Manzo Muhammad dan Abdullah. Sannan bayan haka nan kuma sai in ya zamanto su kansu khulafa'u din sun yi ittifaqi akan wannan abin dukkansu.
A wannan lokacin shine ake nufi da wannan alaikum bi sunnati wa sunnati madha? Khulafa'ir rashidin. Wato abu na farko shine sai me? Sai in wannan abin da su khulafa suka yi ya dace bisa da sunna ce ta Manzo Muhammad dan Abdullah. Anan sallan tarawih bai dace sunnan manzon Allah ba, saboda ba sunnansa bace ba, kamar yadda ya zo bid'a ce.
Haka ne.
Na biyu kuma, a yaushe ake cewa wato alaikum bi sunnati? Sai in gaba ɗayan su halifofin guda huɗu sun haɗu akan cewa wannan abin sunna ne. A nan kaga mun samu yanzu a matsayin cewa halifa na farko bai yarda ta a matsayin ta sunna ba, halifa na huɗu bai yarda ta a matsayin ta sunna ba, saboda shi halifa ma na farko me ake cewa a lokacin shi ma babu ita ne. Halifa na huɗu wato shine al-Imam Ali alayhi salam, a matsayin wato lissafin su shi bai mayar ita ba a matsayin ta cewa sunna ce.
Ya ma yi ƙoƙarin hana ta kamar yadda ya zo a tarihi.
Halifa na biyu da na uku ne in har sun yi ittifaƙin cewa sun yi aikata, to su ne su kuma bai zamantawa hujja.
Saboda ba su ga haɗu gaba ɗayansu
saboda ba su haɗu ba a matsayin su su hudun kenan. Shi yasa ma can da yake cewa me?
Can kuma asali da aka ce
Sammaha me yake cewa sammaha bid'a li'annaha madha?
Lam yusamma Lam yusunna.
li'annaha lam yasunna. An gane ko? Li'annaha lam yasunna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda me? Manzon Allah bai sai ce ma lam yasunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madha? Al-ijtima lahum. Bai sunnanta musu cewa me? Su haɗu ba su yi mata jam'i. Bai sunnanta musu cewa su yi sallan suna wata sallah mai sunan sallar tarawihi. Bai sunnanta musu su yi mai ake cewa sallan nafila da sunan mai ake cewa da liman da mamu. Ba a sunnanta musu ba. Bai sunnanta musu ba su yi dukkan kwanakin nan guda 30 da ake yi ko 29. Wannan mai ake cewa lam ya sunna shino lam ya sunna Rasulullah.
Haka ne.
Wannan shine abin da za mu iya ba shi mai awanci amsa. Wannan kuma ya faɗi dan ban sani ba ko ana iya haskakawa, gashi nan abin da yake rubuce. Su masu mai ake cewa masu
Ai ban sani ba minti nawa ne mana saura ne, kila dai ga dukkan alamu ko minti ɗaya ko biyu.
So almuhimma Dai wannan shine abin da shi mai Subul Salam ya ba da, kuma malami ne sananne akan cewa abin da ake nufi da alaikum bi sunnati ga wanda ya tambaya shine cewa sai in abin yayi muwafaka da abin da manzo Allah ya aikata. Wannan kuma manzo Allah bai aikata ba.
Sosan gaske.
Abu na biyu, sai in sun yi muwafaka dukkan su halifofi din akan wannan aikin, kinan za a iya ce mishi alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Kuma ya tabbata Tunda duk wanda zai gabatar ma yana kawo cewa annabi bai sunnanta ba, ba a yi ba a zamanin khalifa na farko.
Shi yasa aka ce ma Ahsantum. Shi yasa aka ce mata biɗa.
Shi na biyu ne
An gane ko?
Da sosan gaske.
Na'am, afwan.
To A ba sauran tambaya da dama, waɗannan dai kenan.
Akwai tambaya ne?
Sai dai illa iyaka ina ta hasashen cewa lokacin namu ya ƙare, ban sani ba ko da damar karanta saƙonni ko dai sai dai mu ban kwana da masu kallon masu girma.
Labas.
To shikenan, tunda dai ban ji an ce min kuma, bari in karanta saƙonni saboda yanzu haka akwai saƙonni waɗanda na fara karanta sai ya zama akwai wannan bawan Allah da na fara ƙoƙarin karanta saƙon sai kira ya shigo, Malam Abba Kwamfuta Potiskum, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanku da wannan lokaci, ina gaishe da Malam Muhammad Ali da mai gabatarwa, da fatan duk ma'aikatan Alwilaya suna lafiya.
Lokaci ya
Allah ya kwato mana Sayyid Zakzaki daga hannun wannan gwamnati. To sai kuma akwai sako daga, akwai saƙonni dai da kuma gaskiya sai dai mu ba da haƙuri saboda yanayin lokacin namu kusan bai fi minti 1 muka yi da shi ya saura ba. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, sannunku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri. Sannan kuma ina miƙa gaisuwa ta ga babban bako Malam Muhammad Ali, Allah ya biya ku da aljanna. Sannan kuma ina taya ku murnar zagayowar ranar haihuwar Sahibul Asri da Sheikh Zakzaki, daga sako daga Sadiq Umar Sokoto.
To muna godiya Malam Sadiq.
To lalle dai kamar yadda na ce sai dai a ba masu kallon masu girma haƙuri kasantuwar a saƙonni da yawa kuma ba mu da lokaci. Wannan shi kuma daga Mustapha Bukar da ke garin Gaishuwa ya ce assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Muhammad Ali, Allah saka muku da alheri, Allah ƙara hasken makaranta. To muna godiya sosai Malam Mustapha. Akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam, tambaya ko na yi wani laifi ne kun daina turo min da karatuttukan ku a yafe ni. To daga baban Abdullahi lafiya. To insha Allahu saƙon gaisuwa ka ya isa ga shi malam kenan. Sannan kuma ga dukkan alamu ina ganin dai su masu kula din da wannan al'amarin kila ayyuka ne suka yi yawa, amma dai bana jin kayi laifi.
Muna godiya sosai.
Akwai wanda ya turo sako shi ma Malam Umar Zubairu Saminaka yake cewa barkanku da ƙoƙari, a miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali, tambaya akwai hadisin da suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau yana da lada, Yana kuma da ladan wanda ya aikata wannan sunnar. Haka ma wanda ya sunnanta mummunar sunna yana da zunubi, yana da zunubin wanda ya aikata wannan mummunar sunnar. Me ingancin wannan hadisin? Daga Umar Zubairu Saminaka. To ina ganin dai ko da dai ba a samu dama amsa wannan tambaya din ba, kusan a daidai nan ina ga zan dakatar da sakonnin saboda dai suna da yawa kuma ba mu da lokaci.
Na'am.
To wannan dai tambayar da a gurguje yake cewa
Cewa me? Wanda sunnanta ya ce shuf Tun da farko ma ya tashi daga hadisin daga biɗa mala.
wanda ya sunnanta.
Cewa me? Wanda ya sunnanta sunna mai kyau. Me yake so ya faɗi a nan wurin? Abu ne mai kyau kenan, sunna ce tun farko.
Wato sunna ce kamar ya raya ta kenan.
Ya raya ta ne kenan. Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Rayawa, man sanna sunnatan ne ko? Ko to wannan man sanna din, wato me ake cewa sunna ashe akwai ta kenan.
Na'am.
Wannan kawai ba sunna ba ce.
Wannan kuma ni'mal bid'atu ce.
Ahsantum.
To shikenan ga ta ina ganin kenan kuma amsa za ta zo ta wancan na gaban cina wanda kuma ya raya biɗa shi ma.
Saboda me? Saboda biɗa ce dama. An gane ko? Saboda dama asalatan biɗa ce ba sunna ba ce. Ita kuma wannan asalatan sunna ce, amma sai aka samar da ita kamar matacciya ce, ba a amfani da ita, mutane ma ba santa ba, sai shi ya zo mi ya raya ta.
Ya raya
An gane ko? Ya zama to me? Yana da lada hasana sosai kuwa.
Da wanda ya aikata da aiki da ita.
An gane ko? Yawanci hadisan mun sanya aka yi ba, wato mutum ya yi fiqhul hadith.
shukran.
An gane ko? Zai iya fahimtar wala Allah waɗansu abubuwa.
Alhamdulillah ga ta'ala muna godiya sosan gaske, ana ta ɗaga mana hannu zan ce.
To mu ma mun gode duka, muna yi ma duka waɗanda suka gaishe da mu muna godiya, Allah ya bar zumunci. Mun gode sosai.
Ilahi amin. To shukran. Masu kallon mu masu girma, duka duka a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama ɗin, sai dai kamar yadda aka sani insha Allahu sati mai zuwa muna nan tafe tare da ku domin ci gaban wannan bahasi ɗin. Amma kafin wannan lokaci muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.